Kundin tsarin mulkin Nijar ya yi tanadin wasu muhimman abubuwa irin na karama ga dukkan waɗanda suka taɓa shugabancin wannan ƙasa, inda ba idin maganar albashi da kuɗaɗen alawus da ma'aikatan kula da tsaro, doka ta tanadi ofishin musamman domin irin waɗannan mutane da ke matsayin uwayen ƙasa, tare da ba su damar zaɓen hadiman da suka aminta da su. Ta wannan dalili ne tsohon shugaban ƙasa Muhammad Usman ya naɗa mai ɗakin sa Hajiya Aisha Turoni a matsayin sakatariyarsa ta dindindin, lamarin da ya haifar da muhawara a kafafen sada zumunta, musamman a tsakanin 'yan hamayya da masu mulki. Wani jigo a jam'iyyar RDR Canji, Malam Isa Galadima, na kare matakin na tsohon shugaban ƙasa.
Dama ce aka bashi ta tsohon shugaban ƙasa. Ba ci aka bai kawo mutum a naɗa minista ba, a ce bai kawo mutum a naɗa deshin wata ma'aikatar gwamnati, a'a. Kabinan shi, gurin ma'aikatar shi inda yake aiki, kuma ya naɗa matar shi. Mutane sai wallafa suke, sai cece kuce suke. Me mu a ganin mu, a fahimtar mu, mu 'yan siyasa ne, mu san abin da muke. Usman mutum ne adali. Wanga mataki da ɗaukowa, ni ban ga ba hal a yi wani cece kuce. Mene ne sakatare a kabine? Ni nake ganin wani abu misali ne ma ya nuna. Sai dai kuma an ana son a yi wata manuwa ta siyasa.
Wannan dambarwa ta farfado da wata muhawara ta daban akan abin da 'yan hamayya ke kira son kan da tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou ya nuna a zamaninsa, inda ya fifita iyalansa fiye da sauran 'yan ƙasa a sha'anin tafiyar da lamuran mulki, sawun da a yanzu haka gwamnati mai ci ke bin sa.
Tsohon shugaban ƙasa Muhammad Isu ya naɗa ɗan shi directeur de cabinet shi, shi directeur de cabinet ma ya naɗa shi. Kuma hallo kowa iya gani a yanzu yau siyasar da ake tahiya ta ƙasar nan daga ɗaukan Bazoum zawa yanzu, wanda matsayi aka ba shi ɗan tsohon shugaban ƙasar.
To sai dai wani mai magana da yawun jam'iyyar PNDS Tarayya mai mulki, Alhashi Asmanu Muhammadu, ya musanta zargin gwada son kai a tsawon mulkin na Mahamadou Issoufou, yana mai cewa dukkan waɗanda ya baiwa mukaman gwamnati shugaban yayi ne a bisa cancanta.
Muhammad Sani Muhammadu kowa ya san shi, kuma makarantar da ya yi karatu a Amerika, university guda suka yi da Obama. Saboda haka ba karamar university ya yi ba, kuma masani ne. Zance ne irin mutane masu hasada ke cewa an naɗa ɗan Mahamadou Issoufou. President Bazoum ya gaya mutane ya naɗa shi don yana ma'ilmanci kuma wanda ya yi daidai, yana da capacity na shi wannan aiki. 'Yan adawa bisa ƙagen ƙarya sun shahara a cikin wannan ƙasa. Ai kowa ya san yadda shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou ya zauna da iyalin shi cikin ladabi da girma da arziki da girmamawa.
Naɗe-naɗen mukamai na daga cikin matsalolin da ke haifar da rarrabuwar kawuna a tsakanin magoya bayan jam'iyyun siyasar Nijar, inda sautari abin kan zama sanadin ɓallewar wasu ko ɓarkewar rikicin shugabanci.